Rayuwar addinin yana nan ya kafu. Shi yasa aka ce dama in an ce ƙungiya ta bambanta da tsangaya. Tsangaya da alarama ya mutu ta mutu, amma ƙungiya don wane ya mutu duk ba za ta mutu ba, ko girgiza ba za ta yi ba. To saboda haka al'umma da suke dunƙule ko'ina, jinsi-jinsi, kuma ana zuwa ana ta ilmantar da jama'a, wannan kullum ina farin ciki da shi. Kwanan nan Malam Yusuf Sambo ya zo nan muka zauna, bayan ya zo yana tafsiri a nan, aka kawo bayanai irin yadda aka samu dai dunkuluwa da yadda aka samu wasu matsaloli. Na ce to duk matsalolin da suka faru mu fassara alkhairinsu, sai mu ga sauƙin rayuwa tare da su. Yanzu duk al'ummar da suka waru, suka yi group suna aiwatar da raya sunna, waɗancan ma suka yi, waɗancan ma suka yi, kusan da a dunkule suke, duk da ba su fi aikin ɓangare ɗaya ba. Yanzu izalan tun dacen da muke haɗe, bayan an rabu shekaru kaɗan, aikin da aka yi ya ko ta ina ya ninninka abin da dacen muka yi haɗe. Tashe shi ma ci gaba ne. Babban illa dai a ɓata juna, a ce ba a bin juna sallah, ba a kaza, shi ne illa. Yanzu ne matsala ta yi, aka ce wani ya rasu, shago za a yi, ni nake fara zuwa kafin kowa ma ya zo mai sallan jana'iza. Su ma duk abin ya faru haka, duk al'umma Ahlus sunna kuma haka muke fama yanzu. To saboda haka komai ya tafi daidai, kuma an samu nasara, an yi wa'azi, Allah ya amsa, al'umma kuma duka sun ilmantu, komai yana tafiya daidai. To kada in dame ku da surutu da yawa, saboda haka muna muku godiya. Kuma ba ni kaɗai ne a Gombe ba, ba mu biyu ne ko uku ba, ba kun kawo mana ziyara don mu kaza ne, mu kaza ne ba. A'a, kun kawo mana ziyara don kyakkyawan niyyan da kyakkyawan zato da kuke mana. Kyakkyawan zato da kuke mana shi yasa kuke mana wannan ziyara da girmamawa da wasawa da karramawa da kuke mana dare da rana. Kuma duk wayan da kuke mana, kun ƙi mu yi karatu a wajenku, sai Allah ya kawo dole ku sai mun yi. Na buɗe rediyo na da ake na kawai ba za ka hana ni ji ba ko? Da mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.
Alhamdulillah, mun je ko da ko kuma alhamdulillah. To gaskiya mun yi bayanai sosai. Ga shimfiɗa da shi Malam Daura ya yi, sannan kuma ga nasiha wanda yake gaskiya mai tsada sosai wanda babanmu ya bamu. Kuma a ƙarshe ke cewa mun zo wai ba don shi wani ne ko wani, a malam kai wani ne, kai wani ne ga gaskiya gaskiya. Abubuwa da malam ya faɗa nan guda ukun nan, na faɗi biyu ya ƙara ɗaya, da gaskiya haka ɗin babanmu ne, malaminmu ne, kuma mun zo neman kuma shugaba ne, kuma haka ɗin ne gaskiya. Lokacin da ya fara magana 1961 ɗin nan, ai duk ba mu, eh, gaskiya duk nan ba mu 1961.
Wannan ga ibai.
Duk ba ma nan. Ka gani, to amma sai ga shi dai tun wancan lokacin ne, a wannan lokacin malam yana ce malam yana Taliyawa ne ma.
Ai ina Ai kafin tun 50, ƙarshen 50 na Bataliyawa.
Shi yana Gombe. Na'am.
Ƙwarai.
Muna godiya malam, Allah saka da alkhairi. Sai muna addu'a malam.
Ya bismillah. Musafirai ne ba musafiri ne.
Ni salati ga annabi.
Yawwa.
Ni dai rabi rabi.
Allahumma salli.
Allah muna tawassuli bi asma'ikal husna wa sifatikal ula.
Amin.
Wa bismikal azim al a'zam allazi idza du'ita bihi ajabta wa idza su'ilta bihi a'tait. Allah ka ba mu imani.
Amin.
Tabbatar da mu akan tauhidi, ka raba mu da shirka. Tabbatar da mu akan sunna, ka raba mu da biɗa.
Amin.
Tabbatar da mu akan halaye masu kyau, ka raba mu da munana.
Amin.
Allah muna roƙonka ka saukar da albarka akan mu da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da iliminmu da gidajenmu.
Amin.
Allah ka ba mu rayuwa mai kyau, ka ba mu ƙarshe mai kyau, ka albarkaci bayan mu.
Amin.
Allah muna roƙonka ka haɗa kan musulmi akan tafarki madaidaici.
Amin.
Allah ka kawo mana Sauƙi cikin kunci na rayuwa.
Amin.
Allah ka ɗauke mana fitintunu na zahiri da na baɗini.
Amin.
Wannan dattijo muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani, tsare masa mutuncinsa da darajarsa, ya ba shi rayuwa mai kyau, ya ba shi ƙarshe mai kyau, albarkaci bayansa.
Amin.
Sauran dattijanmu na sunna waɗanda suka tafi da waɗanda suke kan hanya, muna roƙon Allah ya ji kan duk wanda suka rasu. Sheikh Abubakar Gumi, Sheikh Ismail Idris, Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Sheikh Alhassan Sa'idu, Sheikh
Amin. Amin. Hudu Cikaji.
Duk shehin nan su Cikaji, su mai shafi, su abin nan Zari, Albani Zaria.
Ne ƙwarai.
Waɗannan malamai da suka yada sunna, suka sha wahala, suka yi aiki.
Amin.
Muna roƙon duka Allah ya ji kansu, ya musu rahama, ya sa suna jannatul firdaus.
Amin. Amin. Sulan Turnuku.
Sunan Turnuku.
Na Kano.
To sai mai Turnuku. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama.
Amin.
Duka malamai wanda muka ambata.
Amin. Amin.
Dr. Ibrahim Bamba, Dr.
Su Aminu Din.
Ibrahim Bamba, Dr. Aminu Din Abubakar, suna nan, ga suna duk manyan malamai da suka riga mu gidan gaskiya. Su wannan malamin na UK da barbaran.
Oh, wanda ya fara limancin nan.
Malam Abbas.
Malam Abbas.
Malam Abbas.
Kwarai ƙwarai.
Sai Malam Abubakar Hussein suna nan. Malamai daban-daban da za a yi ta ambato su.
Haka ne.
Suna fatu. Su Gero Argungu, su Gero Argungu da makamantansu.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Allah ya musu rahama.
Akbar.
Akwai shiri da muke yi ma na yin wani littafi da zai ƙunshi maluma na sunna guda 100 da aka yi a Najeriya waɗanda suka zama asasi na kafuwar sunna da wa'azi da da'awa da karantarwa.
Allahu Akbar.
Ɗalibai sun fara tattara data ɗin waɗanda suke, mun fara tuttura gidajen iyalansu domin a samu mana tarihinsu, domin wani abin da yaranmu za su karanta nan gaba, za su zo su ji ana cewa an kafa ƙungiyar Izala, an yi salafiya, an yi sunna, an yi da'awar sunna, amma wa suka yi?
Allahu Akbar.
Sai dai su ta jin labari. To sai muka yi tunanin cewa ko da shafi biyu ne ko uku uku ne, ya zama cewa an yi ta'arifin mutum, ta'arifi mujaz akan ina aka haife shi, ina ya rayu, ina ya karatu, su waye fitattun ɗalibansa, su waye fitattun malamansa.
Haka ne. Haka ne.
Wannan da abubuwan guda 10 da malamai suke faɗa cewa a san asluhu, a gane nasabuhu, ilmuhu, dullabuhu, a gane ulama'uhu, ta'ali, mu'allafatuhu da sauran irin waɗannan haka, har ma zuwa ga abin da majalid da'awa da inda mutum ya fi ƙwarewa da ayyukan da ya yi yana da tafai da ‘ya'yansa da zuriyarsa, fitattun ɗalibansa da wanda suka yi karatu a hannunsa.
Haka ne.
Ya zama akalla a takaita yadda yaran mun sun zuwa samu abin karantawa.
Ƙwarai.
Ina nan mun fara shiri akan wannan insha Allah.
Yana da kyau sosai.
Za mu zo a yi hira da su Sheikh da abubuwan da ba za a same su a littafi ba.
Yana da kyau. Haka ne.
Dole yanzu kamar yanzu wannan cewa a 1961 wurare uku ne ake tafsiri a Gombe, wannan littafi za a gani. Kuma cewa lokacin ma littafi wani ma bai da kuɗin da zai siya littafi.
Kuma da rana ake yi.
Kuma da rana ake yi. Sannan kuma gashi ana rubuta littafi, ga yadda ake rubuta, ga yadda ake rubuta tafsirin. Kuma saboda ainihin girman takardun sai an ɗoro a fefe, an ɗora wa ɗan dako ɗalibi, an taho da shi wajen karatu. Yanzu sai ka tattara littattafanka ka sa shi abin nan. Ga irin waɗannan abubuwan da malam ya gaya mana cewa muna dogaro da su na littattafai mafi yawa yanzu an mai da su PDF, an saka su a cikin fayil, an saka su a cikin kwamfuta.
Haka dai.
To kuma malamai da yawa suna gaya mana cewa wannan services ɗin da abubuwan da muke amfani da su, in fa ba masu littattafai muna ajiyewa, wata rana za a wayi gari babu su.
Haka ne.
Kuma kwanan nan an ga alama da sabis ya tsaya gaba ɗaya a Najeriya, duk wani mai ɗaukar kuɗi da mai transfer kuɗi da ɗalibin da yake karatu da masu zana jarabawa da masu transaction na banki da masu siye da masu siyarwa, komai tsayawa ya gaba ki ɗaya.
Haka dai.
Ashe wannan alama ce ta cewa wata rana za a wayi gari duk ka buɗe wannan kwamfuta ka ga batir ɗin ya mutu, ka buɗe sabis ɗin ka ga ya tsaya. Dole dai a koma asali, shine a koma littafi. To in baka da littafi ko baka dogaro da littafi ko baka karatu da littafi ko baka zuwa da littafi, to ka koma jahili.
Ƙwarai.
Shine duk abin da aka ya goge, kuma memory da ya riga ya tafi.
Haka dai.
Kaga wannan shawara ce mai kyau sai ya kamata ɗalibai ka a dogara da wannan, a dinga printing ana aje abubuwa rubutattu ana ajiyewa.
Haka ne.
Zuwa wajen tafsiri ko da da Qur'ani ne ka zo baka da tafsirin da ake yi, kana bin ma'anonin ayar da ɗan littafin ka na gefe kana rubuta fa'idoji. Wannan zai sa ranar da ka manta wannan sai ya tuna maka, in ka tuno kuma wannan sai ya ƙarfafa maka.
Haka ne.
Wani malami yana cewa kai jam'i tsakanin hifzi da kitaba. A gani?
Haka ne.
Yana cewa menene yake cewa bil hibali wasiqa alaika bil hibz duna jam'i fi kutubi fa inna lil kutubi afatun tufarriquha al ma'u yughriquha wal fa'ru takhriquha wan naru tahriquha wal lisu yasriquha.
Kuma yake cewa wannan kuma yake cewa qayyid menene suyudaka bil hibali wasiqa wa min al hamaqati an tasila gazalatan wa tatrukuha bayna khalaiq talika. Da abin da ka ji ka rubuta, ka ajiye, domin yana da kashi sakarci ka je ka kamo gada kuma ka sake ta ta sake guduwa. Ma'ana ka yi farauta, ka samu abin nan, ka rubuta abu, kuma ka zo baka rubuta ba, ya Saboda haka a rubuta, a haddace.
Haka
Hadda tana taimakon rubutu, rubutu yana taimakon hadda. Wannan shine shawarar da malai bamu, ya kamata mu ɗaliban ilimi mu ƙoƙari mu riƙe wannan. Sai shai sai a cika mana.
Salam. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا يا رب العالمين. اللهم حسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أنزل الأمن والأمانة والسلامة في ديارنا وبلادنا وفي أهلنا وأولادنا وأصدقائنا وزملائنا ووزرائنا ووكلائنا وفي عمالنا وفي تجارنا وقضاتنا وسائر ما يهمنا في ديننا ودنيانا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.